أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan rana ta Asabar, insha Allahu. Kamar yadda sanarwa ya gabata, wannan shine halka na farko cikin karatun babban malaminmu Malam Sharif Saleh. Wato wannan malami babban malami ne a ƙasar Hausa, kuma muna daga cikin malaman da muke alfahari da su a wannan ƙasa tamu mai albarka. Ya yi zantuka game da Ibn Taimiyya da kuma Ibn Al-Qayyim. Ya faɗi wa'insu abubuwa wanda mu muna da mahanga ba irin tasa ba a wa'innan abubuwa. Aƙida aƙidan mu ce, yana tuhuman mu da wa'insu abubuwa wanda farko abin da zan karkatar da hankalin mutane shine ka duba abin da ya faɗi da abin da na faɗi, ma'auna. Duk inda ka ga gaskiya, idan a wajensa ne ka karɓa, idan a wajena ne ka karɓa. Kada ka shagala da hango shakhsiyarsa, wanda idan haka ne to sai ka ba kanka amsa. To me yasa mu ba ma shagaltuwa da shakhsiyar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah malami ne na duniya, shi kansa Sharif Saleh ya sani, amma tare da haka bai hana ya yi masa raddi ba. Ibn al-Qayyim malami ne na duniya, tare da haka bai hana shi ya yi masa raddi ba. Da haka to in kaga mu ma daga cikin ɗalibansu mun yi tsokaci dangane da abin da ya faɗi, to kawai dai ka ɗau ƙa'idar unzur li zatil qawli la min qa'ilin al-haqqu maqbulun walau min jahilin. Wannan shine. Malamin ya yi zantuka da yawa wanda ya tuhumi Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim, ya ɗauko waɗansu abubuwa ya yi karatu a ciki, wanda wannan shine halka na farko. Farko zan fara shimfiɗa ne kafin in zo kan zancen nasa. Da yake ka san babban malami ne, don haka ba za a shiga musu kai tsaye ba, dole sai an yi wata shimfiɗa, sa'annan sai a zo a ɗauko zantukan nasa da ya faɗi, sai a bi su dalla-dalla a sassake su. Wannan shine abin da yake faruwa. Kowane ne mutuƙar ya taɓa aƙidanmu, ya soke mu, ya faɗi abin da ba haka muka ce ba, ya fahimto abin da ba fahimtar mu ba, kuma ya lazimta mana wannan abu, to dole ne mu yi bayani bi ghaddin nazar an maqamihi wa manzilatihi. Dole ba za mu duba ce a'a wane ne cewa ya kai kaza ya kai kaza, a'a tabbas za mu ba shi amsa, amsa ta ilimi tare da mutuntawa. Allah ya ƙara masa lafiya. Farko kafin na yi wannan gabatarwa zan fara kan aƙida namu ahlus sunna, ko kuma ka ce wahabiyawa, ko ka ce 'yan izala. Wannan shine halka na farko. Zan fara shimfiɗa dangane da aƙidunmu. Daga cikin usul namu da kuma ƙawa'id namu wanda muka gina aƙidanmu a kai, zan karanta guda biyar yau kacal. Sa'annan a cikin zantukansa zan ɗauko wata gaba, sai in ɗauko wata gaba daga zancen ɗalibinsa Prof kenan Makari, sai mu yi muƙarana da kuma abin da ke cikin littafinmu insha Allahu. Wannan littafi da yake hannuna gashi sunansa Min Aqidatil Muslimina fi Sifati Rabbil Alamina. Wato sunan littafin Min Aqidatil Muslimina fi Sifati Rabbil Alamina. Wannan Dr. Ali Muhammad shine yayi wannan littafi, kuma wato an yi wannan ɗinsa ne a Darul Ma'arifa a Beirut kenan. To kaga dan haka zan karanto abubuwan da ya faɗi game da aƙidar mu, ban ɗauko na can baya ba sai na ɗauko na nan. A cikin wannan littafi mai albarka shafi na 34 yake cewa al-mabhasu thani, wato bahasi ya ce, wato bincike na biyu, ya ce qawa'idun wa usulun fi manhaji talaqqi wal istidlali inda ahli sunna. Yace ƙa'idodi da kuma usul. Idan an ce usul shine qadaya kulliya.
Allati yutawassalu biha ila ma'rifati ahkami juz'iyatiha. Wannan shine abin da ake nufi da qawa'id, wato wani hukunci na am wanda a kansa ne kamar ka ce a maths a sauƙi ka ce formula. Idan aka baka formula zaka iya solving ɗin dukkanin wani maths. Yace to ƙa'idodi da kuma ginshiƙai gurin hanya na ciro dalili da kuma kafa hujja a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Zan yi bayani su waye Ahlus sunna wal jama'a ba, sai dai in faɗi ƙa'idodin namu, sannan sai mu ringa aunawa da zantukansu. Yace limanhaji Ahlus sunnati wal jama'a usulun wa qawa'id. Malam ya ce manhaji, tsari na Ahlus sunna wal jama'a yana da asalai, yana da ƙa'idodi, yana da asalai, yana da ƙa'idodi, wa ususun da kuma usus, wato shine jam'i ne na asas. Shi ma wannan ɗinsa shine ma yubna alaihi ghairuhu, wannan shine asas kuma shine aslu. Yace da wa'insu ginshiƙai fitalaqi gurin ciro dalili, wal istidlal da kafa hujja. A ahli sunna a hanyar su, a tsarin su suna da wannan. Sai ce min ha daga cikin su wannan kenan. Yace awwalan, na farko, al-i'tisamu bil kitabi was sunna, wato ruƙo da alqur'ani da sunna, wa hasru talaqqi da kuma taƙaice cirowa, li ahkami dini wa usulihi, da taƙaice ciro hukunce-hukuncen addini na usul wanda yake da alaƙa da aƙida, wa furu'ihi da kuma furu'u nasa wanda yake wannan ahkam ne fiqhiyya. Wato ahli sunna farko suna riƙo da alƙur'ani da hadisi, kuma sannan suna taƙaice ciro hukunce-hukuncen addini da kuma usul, abin da ya shafi aƙida da abin da ya shafi fiqihu, fi hadal masdar, a wannan maɓuɓɓuga, a wannan inda suke cirowa, a wannan masdari. Wato suna takaicewa ne gurin ciro ahkam nasu na aƙida ne, na fiqihu ne, suna takaituwa ne a cikin alƙur'ani da hadisi. Sai ce sannan kuma wa an yuraddal khilafu, sa'an nan a mayar da saɓani ilaihi ma zuwa gare su, su alƙur'ani da hadisin, inda tanazu'i, yayin jayayya. Wannan kuma haka Allah ya faɗi: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce wa ma ikhtalaftum fi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Haka Allah ya ce in mun yi jayayya cikin wani abu dangane da addinin nan, mu mayar da shi zuwa ga Allah da manzansa, zuwa ga Allah, zuwa ga Alƙur'ani, zuwa ga manzansa, zuwa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace kuma a mayar da saɓani zuwa gare su, su wannan masdar ɗin kenan, Alƙur'ani da hadisi. Yace wa Allah yu'aridahuma shay'un min al-mu'aridat. Yace sannan kuma kada wani abu ya ci karo da su wa'annan Alƙur'ani da hadisin daga cikin abubuwa da suke cin karo da abubuwa. Wato kada wani abu ya ci karo da Alƙur'anin, kada wani abu ya ci karo da sunnar daga cikin abubuwa da suke cin karo da abubuwa. Sai ce labi ma'aqulin, ko da abu ne na hankali. Wato idan Alƙur'ani yana magana, kada ya ci karo da hankalinka, ka ajiye Alƙur'ani ka ɗau hankalinka. Yace wala ra'ayin, ko kuma ra'ayi. Allah yana magana, manzansa yana magana, a ce kana da wani ra'ayi. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗi cikin suratul Ahzab: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Bai kamata ga mumini ba, namiji ko mace, Allah da manzansa su zartar da wani al'amari, ya kasance suna da wani ra'ayi, ya kasance suna da wani zaɓi daga gurin kawunansu. Allah ce dukkanin wanda ya saba wa Allah da manzansa, hakika ya ɓata ɓata mabayyani. To kaga saboda haka kada waɗansu abubuwa da suke cin karo na hankali ko na ra'ayi su ci karo da Alƙur'ani, wala ƙiyasin, ko kuma ƙiyasi. An gane wani ƙiyasi, wato ƙiyasi shine abin da yake da arkan guda huɗu. Rukunul awwal shine me? Shine al-aslu, akwai al-far'u, akwai hukumul asl, sa'an nan akwai kuma al'illa. An gane wannan su ne arkanul qiyas, wato abin da yake ba shi da hukunci a haɗa shi da abin da yake Da hukunci da nassi a kansa, saboda illa ta haɗa tsakaninsu. To kada wani abu na ƙiyasi ya ci karo da Alƙur'ani ko da hadisi, ka ajiye Alƙur'ani da hadisi ka ɗau wancan ƙiyasi. Sannan ya ce wala zauƙin wala wujidin wala mukashafatin wala manamin wala gairi zalika, ko abin da ake ce masa zauq, wannan abu ne istilahi ne na sufaye. Wujid shi ma istilahi ne na sufaye. Wala mukashafa shi ma mukashafa wani istilahi ne na sufaye. Wala manam ko kuma a mafarki, wannan a bacci kenan. Wato ga Allah ya faɗi yanda za a yi, sai kai mafarki sai ka ce ai kaga saɓanin yanda Allah ya ce a yi, sa'annan kuma ka ban na Allah ka ɗau wancan na mafarki. Wannan ahli sunna ba ma haka, ya ce ko kuma wani haka. Wannan in kana so ka ga wannan magana a cikin aƙidan mu ahli sunna, akwai littafi da babban malami yayi ya kiraye shi da suna Mujmal Usuli Sunnati wal Jama'a fil Aqidati lil Aql. In ka duba cikin shafi na 7 ya kawo wannan magana da na kawo ta, da malam kuma ya kawo ta anan. Sai malam ya ce wannan kenan masdari na farko shine riko da Alƙur'ani da hadisi da kuma taƙaice ciro hukunce-hukunce na addini, na aƙida ne ko na fiqhu a cikinsu su Alƙur'ani da hadisi. Sa'annan kuma idan aka yi saɓani zuwa ga Alƙur'anin da hadisin za a mayar da su. Sa'annan kada wani abu da ke cin karo da abubuwa ya ci karo da Alƙur'ani da hadisi, ko kuma da hankali ne, ko kuma a'a da ra'ayi ne, ko kuma da ƙiyasi ne, ko da zauƙi ne, ko da wujidi ne, ko da mukashafa ne, ko da manam ne, ko da wani haka. Idan ana magana Allah da manzansa ba a maganan nan wa'annan abubuwan da na yi lissafi. Wannan shine ƙa'ida ta farko a aƙidan mu mu ƴan wahabiya, a aƙidan mu mu ƴan izala, a aƙidan mu mu ahlus sunna. Wannan kuma in ta saba wa da fahimtar magabata sai a yi mana bayani. Ƙa'ida na biyu, malam kafin ya kawo ƙa'ida na biyu sai ke cewa kuma wa masdarul aqidati indahum, kaji maɓuɓɓuga inda ake ciro aqida a wajen ahlus sunna wal jama'a, yace huwal kitabu was sunnatu sahihatu, yace shine alqur'ani da sunna ingantacciya, wa ijma'us salafi salih, yace kuma da ijma'i na magabata na ƙwarai. Wanda magabata na ƙwarai zan danna zancen prof ya ce khalaf su ne magabata, wanda kuma idan aka ce as-salafu salih ana nufin waɗannan karnoni guda uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Imran bin Husayn ya ce la adri adhakara ba'da qarnihi qarnayn aw thalasa, yace ban sani ba shin bayan karnin sa karni biyu ya faɗi ko uku. Waɗannan su ne ake ce musu as-salafu salih. Amma zan danna muryar Prof Makari ya ce salaf su ne khalaf, ya ce magabata khalaf kenan da kaza kaza, zancen tawili idan na zo yin magana a kai. To wannan shine abin da yake na daidai, wannan ƙa'ida na farko kenan. An gane ƙa'ida na juz'i na 13 Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, zaka ga wancan zance da na kawo cewa al-i'tisamu bil kitabi was sunna wa asr at-talaqqi li ahkam ad-din wa usulihi wa furu'ihi fi hal al-masdar wa an yuradda al-khilaf ilayhima inda tanazu'i wa an la yu'aridahuma shay'un min al-mu'aridat la bi ma'qulin wala ra'ayin wala qiyasin wala dhawqin wala wujidin wala mukashafatin wala manamin wala ghairi zalika. Wannan ka duba cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 13 shafi na 8 ya kawo shi, shafi na wannan na 29 ya kawo shi, shafi na 59 ma haka, zuwa shafi na 60, zuwa shafi na 62, zuwa shafi na 63, har dai zuwa wannan in ka duba Ibn Taymiyyah ya kawo wannan. Sa'an nan kuma cewa su masdari na aqida a wajen ahlus sunna wal jama'a shine in ka duba cikin wannan littafi da na faɗi a baya, wanda na faɗi wancan a na wannan, shine wato in ka duba littafin da na faɗi na ce shafi na 7, shine cikin littafi na babban malami wanda ya yi daga cikin ɗaliban ahlus sunna, ya ambace shi da suna Mujmal Usuli Sunnati wal Jama'a fil Aqidati lil Aql. Wannan ƙa'ida na farko kenan. Ƙa'ida na biyu shine kullu ma sahha min sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajaba i'tiqaduhu, yace wa in kana ahadan, yace kullu ma sahha, dukkanin abin da ya inganta min sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wajaba i'tiqaduhu, kudurce shi ya wajaba in dai ya inganta.
Dole ka ƙudurce shi, an gane, kai imani da shi, ka yadda da shi. Yace wa in kana ahadan, ko da ya kasance hadisul ahad ne. Hadisul ahad shine imma an yakuna mashhuran, wa imma an yakuna azizan, wa imma an yakuna ghariban. Wayannan su ne khabarul ahad, ko a samu mashhur ko kuma a samu aziz. Mashhur shine hadisin da ya shahara ko hadisin da mutane uku ko sama da haka suka rawaito shi, amma bai kasance bai kai haddi na mutawatiri ba. Wannan shi ake cewa mashhur. Aziz kuma wanda mutane biyu suka rawaito shi, an gane, wanda ko kuma uku, ko da daga cikin tabaka ne guda ɗaya daga cikin tabaqat nasa. Gharib kuma shine hadisin da rawi ɗaya ya rawaito shi, kamar hadisin innamal a'malu binniyat. To in dai ya inganta, wannan usul ne na ahli sunna wal jama'a, in dai ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to dole a ƙudurce shi. Saɓanin wa'ansu wa'anda suka saba wa wannan. Wannan in ka duba wannan ƙa'ida ta biyu, in ka duba littafin da na yi bayani a baya, Mujmal Usuli Sunnati wal Jama'a fil Aqidati lil Aqal, shafi na 7, ya kawo wannan ƙa'ida. Wannan ƙa'ida ce a wajen mu ahli sunna. Sa'an nan malam ya ci gaba da cewa, ya ce as-sunnatu sahihatu thabitatu hujjatun. Yace sunna wacce take ingantacciya, wacce take tabbatacciya, hujja ce a wajen ahli sunna. In dai sunna ta kasance ingantacciya, ta kasance tabbatacciya, hujja ce a aqidan mu ahli sunna. Dole. Idan kuma an ce hadisi sahihi, shine hadisin da ya cika sharuɗa guda biyar: ittisalus sanad, adamul illa, adamul shuzuz, adalatul rawi, dabtur rawi. Wannan sai a ce masa sahih. Imma an yakuna sahihan li zatihi, wa imma an yakuna sahihan li ghairihi, wa imma an yakuna hasanan li ghairihi, wa imma an yakuna hasanan li zatihi. Wa'annan su ne aqsam ko anwa wa'anda ake kafa hujja da su a cikin addinin musulunci. To inda sunna ta inganta, ta tabbata, hujja ce a cikin aqida na ahlus sunna. Malam ya ce walizalika, saboda haka ne ma, walizalika atana a'immatu ahli sunnati wal jama'a bi hadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce saboda haka ne ma limamai, jagorori, malamai na ahli sunna wal jama'a suka kula da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace faqamu, suka tashi, bitadwinihi, da rubuta shi. Zaka ga saboda kulawa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka rubuta shi. Wa mayyazu baina sahihihi wa da'ifihi, suka tantance tsakanin ingantacce da da'if nasa. Wa afradu musannafatin khasatan bil ahadith al wahiyati wal mawdu'a. Sa'annan kuma suka keɓance, wato suka keɓance waɗansu littattafai waɗanda aka wallafa, wanda kaɗai sun keɓanta hadisai ne, sun keɓanta da hadisai ne waɗanda ba su inganta ba da kuma hadisan ƙarya. Za ka ga akwai littattafai da yawa na malaman sunna da wannan suka yi. Sa'an na malam ya ce wa nabbahu nasa alaiha, wa nabbahu nasa alaiha, kuma suka faɗakar da mutane akan waɗannan hadisan. Za ga duk wani hadisi da za ka ɗauko yanzu a duniya kai istilali da shi, to za ka ga tabbas a cikin malamai sun bashi wannan amsa. Wannan Imam Nasiruddin Al-Albani shine wato yake kusa a kafa misali da shi, shine wanda yake kusa. Haka Imam Zahabi, haka zaka gani sauran malamai, Ibn Kasir da abubuwa zaka gani haka. Zaka ga sun tsaya sun yi tadwinin sunna, sun rubuta ta. Wannan ba sai an faɗa ba, wannan kowa ya san cewa haka yake waƙa'i. Sannan ya ce kuma wa katabul kutuba, suka rubuta littattafai su ahlus sunna ɗin. Yace allati takhdumu sunnata, waɗanda suke wa sunna hidima wa'annan littattafan. Wato bayyinuha, wato suke kuma bayyana sunna ɗin su wa'annan littattafan. Wato waddihuha, suke bayyana ta ƙarara, suke bayyana sunna. Sannan kuma wato naqiha, wato suke tace ita sunnar, a ce wannan ingantacce ne, a ce wannan bai inganta ba. Wannan zance idan ka duba akwai littafi Luzumul Jama'ati wa Tarku Tafarruq, an gane, wato wanda yake babban malami Jamal Badi, wanda in ka duba cikin shafi na 262 ya kawo wannan magana, da kuma cikin shafi na 363 ya kawo ita ma wannan magana. Sa'an nan na biyu, wannan mun yi bayani ne akan masdari, an gane, ko kuma ƙa'ida na farko shine riko da Alƙur'ani da hadisi.
Da kuma duk abin da zai saba musu, ko na hankali ne, ko na ra'ayi ne, ko na kiyasi ne, ko na zauki ne, ko na wujidi ne, ko na mukashafa ne, ko na ka gani a bacci ne. Jama'a, bai kamata ba in ka bibiya waɗanda suke kira, in ka bibiya masu kira, suna kira ne saboda sun ga shi yasa ai malam kowa yake kira sai mun gama. In ka ga masu kira, wato sun ga inda ka gani haka, to abubuwan suna shiga, suna shiga. Shine to yaya za a yi a kawo ma tashwishi? Ha, to na ma kulla layi, in ka kirawo ma ba zai ma shiga ba. Kaga ballantana ka ce zaka wannan halka ta farko kenan. An gane wannan kenan, wato ƙa'ida na farko kenan a wajen mu ahli sunna. Na faɗi masadir, na faɗi maraji' da mutum zai duba, ya je ya duba ya gani, kuma malamanmu ne suke faɗi. Sa'an nan malam ya ce saniyan, abu na biyu, littafi nake karantawa, yawa, littafi nake karantawa. Saniyan, ya ce abu na biyu, al-aqlu sarihu muwafiqun lin-naqli sahihi. Wannan haka yake. Yace al-aqlu sarihu, hankali wanda yake ƙarara, lafiyayye, ba shi da matsala, hankali ne. Yace muwafiqun lin-naqli sahihi, wato mai dacewa ne ga hadisi ingantacce, ga nassin da ya inganta. Hankali lafiyayye yana dacewa, ba a samun cin karo, a samu ta'arud a tsakaninsu ba a samu, inda lafiyayyen hankalin ne, inda abin kuma ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace sa'an nan ya ce wala ya ta'aradu qat'iyyan minha abadan. Yace shi wannan hankalin baya cin karo da abin da ya tabbata ya zamanto qat'iyyu thubuti ko ya zamanto qat'iyyu dalalati, hankali baya cin karo da shi in dai lafiyayyen hankalin ne. An gane? Yace abadan, har abada, saboda Allah shi ya halicci hankali, shi ya san abin da hankalin zai ɗauka. To shi yasa in dai lafiyayyen hankali ne baya sabawa abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wa inda, ya ce wa inda tawahhumi ta'arid, ya ce wa inda tawahhumi ta'arudi yuqaddamu an-naqlu. Kaji wannan ƙa'ida ce. Yace wa inda tawahhumi ta'arud, wato yayin da aka samu tawahumi, shine wato aka samu ɗan rikitarwa, an gane, a wajen cin karo aka ɗan samu rikitarwa, hankalinka ya so ya ci karo da shi nassin, sai ce yuqaddamu naqalu, wato ana gabatar da hadisin ne. An gane? Shine ma'anan malam wa inda tawahhumi ta'arud, wato yayin da aka samu rikici, rikitarwa na cin karo, abin da ake gabatarwa, sai ce yuqaddamu naqalu, ana gabatar da hadisi ne, abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa, da Allah a daina kira, da Allah a daina kira, a daina kira da Allah. Na'am, to wannan shine abin da yake. Kaga wannan nabi kenan, cewa hankali lafiyayye baya sabawa abin da ya inganta. Yace sannan kuma baya cin karo da abin da ya tabbata har abada. In ma ya ci karo, hankalinka ya gaza na kai riski abin da Allah yake nufi, to ka gabatar da wannan nassi, ka bar hankalinka a gefe. Wannan shine abin sharaɗi na biyu kenan. An gane? Sharaɗi na uku, a'a, na kawo wannan na uku, wannan ƙa'ida na uku kenan. Na kawo ƙa'ida na biyu, shine kullu ma sahha min sunnati rasul sallama wajaba i'tiqaduhu. Wannan shine na biyu. Na uku shine kuma wannan al-aql as-sarihu muwafiqun lin-naql as-sahihi. Wannan shine na uku. Mala ya ce rabi'an, na huɗu, ya ce al-adullatu shar'iyyatu qad takunu sam'iyatan, ya ce wa qad takunu aqliyatan nabbaha 'alayha ash-shari'u. Wannan idan ka duba wannan, Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam a cikin Dar'u Ta'aridil Aqal, in ka duba cikin juz'i na 1 shafi na 198 ya kawo wannan magana da nake karantowa. Hakan nan ka duba cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 13 shafi na 137 zuwa shafi na 138 ya kawo wannan magana.
Cewa al'adillatu shar'iyya, dalilai na shari'a, ya ce qad takunu sam'iyatan, takan iya kasancewa sam'iyya ne, wahayi ne, ayoyi ne za a karanto. An gane, kana saurara. An gane, wato ayoyi ne wanda kana saurara, kana jin abin da Allah yake cewa. Yace wa qad takunu aqaliyatan, takan iya kasancewa da hankali ne, ba da ayoyi ba ne, da hankali ne. Akwai al'adilla al-aqaliyya, akwai kuma al'adillatu naqaliyya, ita ce dai as-sam'iyya, akwai kuma al'adillatu al-aqaliyya. Wato amma ana gabatar da adillatun naqaliyya ne da ita, sa'an nan aqaliyya ta biyo baya. An gane, saboda Allah yana buƙatar hankalinka, ba a ce ka ajiye hankalinka a gefe ba. An gane, amma hankalinka ya kasance tabi'an linnassi. Labudda an yakuna aqaluka tabi'an lima sabata min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Dole ne hankalinka ya kasance bi yake, ba wai hankalin ne. Duk wanda suka halaka taqdimul aqli ala nass suke, hatta waɗanda suke tawilin taqdimi suke na hankali akan nassi. Idan Allah ya faɗi ba sa sallamawa da farko, sai sun fara auna shi da hankalinsu. Sai in suka auna suka ga bai yiwu ba, sai su yi tawilin. Kamar Allah ya ce Allah yana da hannu, abinda suke fara hangowa, almutabadiru ila azhanihim, shine cewa alyadu irin nawa, yadu irin naka. Abin da yake fara zuwa kwakwalwarsu kenan. Sai su ga a'a, wannan bu zai yiwu ba, aka tabbatar to an kamanta Allah da bayi, sannan sai tawili. Shi yasa dukkanin wanda ya zo zai yi tawili sai da ya fara kamanta Allah a kwakwalwarsa, sannan ya ga abin bu zai yiwu ba, sa'annan kuma sai ya juya sai ya tawili, saboda shi yana ganin zai kamanta Allah. Amma da sanda Allah ya faɗi ya yadda ya sallama, bai yi tawili ba, da hakan bai faru ba. Wannan kenan. Sa'annan khamisan, wanda a shi zan tsaya insha Allah. Malam ya ce khamisan, daga cikin abin da yake na aƙidu ko abin da yake na ƙa'idodi na ahlus sunna wal jama'a gurin ciro dalili ko gurin fahimta alƙur'ani, ya ce iltizamun nassi wa tarhu ta'awili. Nan daidai gaban nan zan danna. Daga cikin ƙa'idodin wannan ƙa'idar, Ibn al-Qayyim a cikin As-Sawa'iqul Mursala ya ambaci wannan ƙa'idar, wannan asalin daga cikin usul na aqidan mu ahlus sunna. In ka duba a cikin As-Sawa'iqul Mursala na Ibn al-Qayyim, juz'i na 1, shafi na 320, ya kawo wannan abin, wannan ƙa'idar shine iltizamun nassi, lazimtan nassi, wa tarhu ta'awil, da kuma jefar da tawili, da kuma jefar da tawili. Yace fal aslu inda ahli sunnati huwa al akhdhu bi zahir al alfazi wa ma dallat alaihi min al haqiqa. Na faɗi wannan littafin da za a samu wannan magana da kuma shafi. Yace fal aslu, abin da yake asali, inda ahli sunnati, a wajen ahli sunna, huwa al-akhdhu, shine ruku, bi zahiril alfaz, da zahiri na lafuza. Sai ya ce wa ma dallata alaihi min alhaqiqa, da kuma abin da suka yi nuni a kansa na daga haƙiƙa. Saboda akwai alhaqiqatu, akwai almajaz, wanda wannan khilaf ne na malamai, amma a magabata ba a samu wannan ba. Wa'ansu khilaf ɗin da yake ba shi nake so in tattauna ba, kada in so ko zance a cikinsa. Amma akwai waɗanda suka ce suka yi saɓani dangane da lugha ko alƙur'ani, dangane da kakkasa zance zuwa haƙiƙa da majaz. Wayan suka ce gaba ɗayan lugha majaz ce, wayan suka ce a'a, lugha gaba ɗayanta haƙiƙa ce. Idan an ce majaz shine a yi amfani da kalma ba a bigiranta ba. Majaz imma an yakuna majazan bin naqasi, wa imma an yakuna majazan biziyadati, wa imma an yakuna majazan bin naqali. Wannan ilimin balaga ne, bana so na shiga. Kamar almajazu biziyadati, Kamar ziyaratul kaf fi qaulihi ta'ala laysa kamislihi shay'un, laysa kamislihi shay'un. Wannan majaz ne bi ziyada. Akwai kuma almajazu bin naqasi, shine kamar was'alil qaryata allati kunna fiha. Kaga was'alil qarya majazu ne bin naqasi, saboda aibu zai yi a tambayi alƙaryar ba, sai dai was'al ahlal qaryati. Sa'annan kuma akwai almajazu bin naqali. Wannan ilimin balaga ne, bana so na shiga, ku yi haƙuri. To kaga majazu bin naqal shine amfani, wato a ciro kalma daga wata ma'ana a bawa wata ma'ana shi. Kamar al-gha'it, asalin kalmar al-gha'it Larabawa suna amfani ne da ita a bigire wanda yake ya ɗan rankwafa ya yi ƙasa, inda mutum in ya je kama ruwa ya je bayan gari zai samu nutsuwa. An gane, zai samu nutsuwa ya yi magangara inda guri ya ɗanyi ƙasa ya gangara, asali kenan. Sai aka ɗauko ta da wannan ma'ana, sai aka yi amfani da ita akan ma'anar abin da yake fitowa ta mafita guda biyu. Wannan shine almajazu bin naqali, wanda wa'insu malamai suka ce a'a, kamar yadda nake bayani akan cewa zance ya kasu zuwa haƙiƙa da majaz. Sa'annan ita ma haƙiƙa ɗin akwai alhaƙiƙatu shar'iyya, akwai alhaƙiƙatul urfiyya, akwai alhaƙiƙatul lughawiyya. Wanda alhaƙiƙatu shar'iyya shine wacce ake cewa idan ta ci karo da haƙiƙa ta lugha za a ƙaddamar da ta shari'a ne. Kamar cewa suna cewa ƙa'ida idza ikhtalafat, suna cewa idza ikhtalafa ma'ana shar'i wal ma'ana, idza ikhtalafa ma'ana shar'i wal ma'ana lughawi fal muqaddamu shar'i illa bi dalil, haka suke kawowa. To wannan wani ƙa'ida ne. To dangane da haka cewa ana jefar ahli sunna daga cikin mazhabarsu shine iltizamun nassi, sukan lazimci nassi, wa tarhu ta'awil, sukan jefar da tawili. Yace fal aslu inda ahli sunnati, asali a wajen ahli sunna, ya ce huwa al akhdhu bi zahiril alfazi, shine riko da zahirin lafuza, wa ma dallata alaihi min al haqiqa, da kuma abin da suka yi nuni gare shi na haƙiƙa. Wanda na yi bayani, wayan sun ce gaba ɗaya lugha majaz ce, wayan sun ce gaba ɗaya lugha haƙiƙa ce, wayan sun ce a lugha akwai majaz akwai haƙiƙa a cikinta, amma a cikin Alƙur'ani babu majaz. Wannan khilafi ne tsakanin malamai, saboda suna ganin daga cikin alama ta majaz shine cewa zai yi a kore shi. Suka ce in dai muka tabbatar da majaz a cikin Alƙur'ani, to kenan a cikin Alƙur'ani akwai abin da ya halatta a kore kenan, in kuma aka kore an kore wa Allah zancensa. Wannan saɓani ne wanda ba a same shi ba sai daga baya. A gurguje ‘yan uwa, kun ji daga cikin aƙidan mu wacce na yi bayani ta uku shine iltizamun nassi, riƙon nassi ƙanƙam, wa tarhu ta'awil, da jefar da ta'awili. Haka ne mu ‘yan izala muke, mu wahabiyawa. To shin haka magabata suke ko kuma ba haka magabata suke ba? To nan Prof ya saba da Sharif Saleh, kuma zan danna kowa a ji. Zaka ji yanda sun yi magana, dukkaninsu malamai ne, wallahi malamai ne, na sallama malamai ne, bana inkari, amma tabbas li kulli jawadin kabuwa, komai girman dutse ba shi hana shi tuntuɓe. Shi yasa dan haka kada wani ce a'a kaza kaza, dole sai mun buga mun auna. Na'am, a gurguje gashi yawwa, tsaya ku ji inda yake magana cewa suna tawili, wato idan suka ga in aka fassara a zahirin magana kaza kaza, tsaya ka ji.
Cewa duk wani abu wanda ya zo ya danganci zatin Allah, wanda idan mun fassara shi akan zahiri zai kai ga kwatanta Allah da siffan halitta, ya wajaba mu yarda da abin da Allah ya faɗa, kuma mu yarda da abun akan ma'anan da Allah ya nufa, ba akan abin da hankulanmu suka ɗauka ba. Sa'an nan kuma mu yarda da
Wannan kaga ha cikin wannan magana wayannan malamai da ka gansu wallahi sun karantu, saboda Karantuwarsu ce yasa ba sa yarda su faɗi abin da za su faɗa rami. In ka kula cewa so yake ce dole mai tawilinsa, sai ya canja saboda kada a kama shi a ce ai ya ce ai tawili.
Cewa fassarar wannan karanta shi ne, wannan shi ne ra'ayi.
Zaka ji.
Sa'an nan kuma mu yarda da cewa fassarar wannan karanta Abdurrahman Abdullahi kaji wani yake haq.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ina so in
To a cikinsa akwai bayani na al'umma duka wanda ya yi a kan wanda ya kudure cewa Allah yana jiha kaza ko a wuri kaza, menene hukuncinsa a shari'a. A can wato ya yi bayani. Wannan littafi ina fata kowane musulmi ya saye shi, ya karanta shi, ya gane shi. Kuma kun sani sha'anin ilimi yana buƙatan mutum ya tabbata sosai a cikin harshen Larabci, ya tabbata sosai a cikin hadisi, ya tabbata a cikin sanin mazaje, sanin wato salsalolin hadisai, sanin masu waɗanda wato zancensu ingantacce ne, waɗanda kuma ba ingantar da zancensu ba. Saboda haka ina fata wannan ɗan talmihi wanda na yi shi zai wato sauwaƙe ma mutane fahimtar wannan mas'ala, cewa duk wani abu wanda ya zo ya danganci zatin.
Tsaya ku ji, ku saurara da kyau ku ji. So ke ce ai tawili wanda shi bai faɗi hakan ba, sai ya ɗan yi kwana sama, amma prof da ya zo bayyana wa ya yi. Za mu ji.
Allah wanda idan mun fassara shi akan zahiri zai kai ga kwatanta Allah da siffan halitta.
Za ku ji. Kaga idan mun fassara shi akan zahiri, kaji in mun fassara shi akan zahiri zai kai ga siffanta Allah, to za mu tawili kenan. Wannan shine yaya ake cewa wai at-ta'ayyunu bil ishara. Wannan dole ne saboda shi kadai ne, saboda in an ce zahiri zantuka an gane sun kasu zuwa kaso huɗu idan ban manta ba. Akwai annasu, akwai az-zahiru, akwai al-mujmal, akwai al-mu'awwal. Annasu shine ma la yahtamilu illa ma'anan, wannan nassi kenan, kamar tilka asharatun kamila, baya ɗaukar tara, baya ɗaukar 11, 10 yake ɗauka. Ko a ce fajliduhum 80 jalda, wannan nassi ne saboda la yahtamilu illa ma'anan, baya ɗaukan ma'ana sai guda ɗaya. To zahirin da yake magana, zahir shine ma yahtamilu ma'anayaini wa huwa aqrabu ila ahadihima. Wannan shine az-zahir ɗin da yake faɗi. In mun fassara shi akan zahiri zai kai ga siffanta Allah, to za mu tawili kenan. Amma asli a wajen malaman usulul fiqh ɗin ma shine al'amalu bizahiri lazimun wajibun hatman, an ta'amala bizahir hadha hatmun, dole ne, dole ka yi amfani da zahiri. In ba ka amfani da zahiri ba to za ka yi tawili kenan, saboda zahiri shine wanda lafazi yana ɗaukan ma'ana guda biyu amma ya fi kusa zuwa ma'ana ɗaya. To wannan ma'anar da ya fi kusa zuwa gare ta sai ka ce ba ita ake nufi ba. To wannan kuma ba za ka ce ɗayar wacce take ta ƙasa ita ake nufi ba, za ka yi ta'awili kenan. To in za ka yi at-ta'awil to dole sai da dalili, kuma yana da shurut. Shine yake so ya ce ta'awili, amma da yake ya san lafazin in ya faɗi to ya san cewa su salaf magabata ba sa yi. Hatta prop ayoyin da ya kawo na cewa wai an yi tawili, wai Abdullahi dan Abbas wai ya yi ta'awilin faɗin Allah yawma yukshafa an saqin, wanda na bashi amsa a karatu da ne tun rana tsaku.
Ya wajaba mu yarda da abin da Allah ya faɗa, kuma mu yarda da abun akan ma'anan da Allah ya nufa, ba akan abin da hankulanmu suka ɗauka ba. Sa'an nan kuma mu yarda da cewa fassarar wannan karanta shi ne, wannan shi ne ra'ayin dukkan limamai na sunna. In ka ce a'a, kai dai sai ka fassara
Wannan abin da ya faɗi cewa shine ra'ayin dukkanin malamai na sunna, wannan haka yake, amma abin da har yanzu suka kasa fahimta daga cikin malamansu, daga cikin su karan kansu, sukan ce wai idan ka kasance ahli sunna sai ka zamanto wai ahli tafwid, wai saboda su ahli sunna tafwidi suke. To tafwidul kaifiyya suke ko kuma tafwidul alfazi wal ma'ani, yaya suke? Wannan ne to suka kasa fahimta, sai dai wanda Allah ya ganar. Ahli sunna wal jama'a tafwidul kaifiyya suke.
Haƙiƙanin yanda siffar Allah take babu wanda ya santa sai Allah. Ahli sunna babu wanda ya zo ya ce Allah yana da hannu, hannunsa irin na bayi, ko ya ce ya san haƙiƙanin hannun Allah, babu wanda ya faɗi wannan. Kaga tafwidul kaifiya muke kenan. Amma tafwidul ma'ani mu ce a'a, idan mun zo mu ce yadullahi sai mu ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi. Duk magabata ba wanda yake fassara haka. Kuma shi kansa prof zai yi bayani ya bayyana mana haka, duk magabata ba mai yin haka. Shi yasa to kaga a nan wato so yake ya ce ta'awili, amma sai bai faɗi ba, za mu ji.
Wannan kuma za ka fassara ta da zahiri, to wannan ganin daman ka ne. Ai da kai waɗanda suna ce Allah yana da ƴaƴa, Allah yana da mata, waɗanda suna ce shi ba ɗaya ba uku ma suna nan suna zaune, kuma yana ba su abinci, yana ba su abin sha. Saboda haka kai ma za ka rayu a ciki a nan duniya kam, gobe a lahira ko zai hukunta ka. Allah ya sa mu dace.
To wannan shine bayanin da yayi, kadi cewa in zaka fassara ta a zahiri to kaza kenan, in ba a zahiri ba ne in ka zo sai ka ce yadullahi hannun Allah, sai ka ce a'a ba hannu ake nufi ba, ƙudurar Allah ake nufi. To baka fassara shi a zahiri ba. Zaka tare da haka su ma sun tabbatar wa da Allah siffofi su a sha'ira ɗin, in ba manta ba guda bakwai, wa'anda hankalinsu ya dace da su sai suka tabbatar da shi, sauran kuma duk suka kore. Amma me yasa in suka zo cewa Allah shine as-sami'u al-basiru, idan aka ce as-sami'u a ciki Allah yana da wato yana gani, to idan aka zo ai kamata ya ku ce a ba gani ake nufi ba, tunda ai a zahiri ne ba kwa so a fasara, sai ku ce a'a wani abu. Idan aka ce Allah yana ji kai, ce ai Allah as-sami'u ne, sai a ce to a ai ba ji ake nufi ba, cewa Allah ba shine mai ji ba. Idan aka ce Allah albasiri ne, to ba ku fassara a zahiri ba. Amma wanda ya dace da hankalinsu suka kwashe su ne waɗanda suke guda bakwai sai suka tabbatar da shi, wanda kuma duk baƙiyatu sifat gaba ɗaya wanda ba su dace da hankalinsu ba sai suka kore, suka ce ba za a kamanta Allah da su ba. To kaga dai abin da yake cewa shine wato idan Allah ya faɗi kalma, idan Allah ya faɗi wata sifa daga cikin siffofinta, idan aka ɗauke ta a zahiri, aka ɗauke ta a zahiri, wato za ta kai ga kamanta Allah, dole ne ya wajaba a yi ta'awilinta, ya wajaba a yi ta'awilinta. Wanda kuma wanda yake faɗin cewa wai wato wai karanta shi shine fassararta, to wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Lamiya nasa, ya sa'ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu hubb, yake ta isma' kalamu muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu hubbu sa'abati kullihim li madh'abun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Daga ciki yake ta wa jami'u ayati sifati umirruha, kaga haqqan kama naqala tirazul awwal. Yace wa jami'u ayati sifati, gaba ɗayan ayoyi na siffofin Allah, ya ce umirruha, ina shuɗar da ita. Wannan kuma haka Sufyan ya faɗa daga cikin magabata, ya ce amirruha kama ja'at. Shi yasa Imam Shafi in ya karanta ayatu sifat sai ya ce amantu billahi wa bima ja'a anillahi ala muradillahi wa amantu bi rasulillahi wa bima ja'a an rasulillahi ala muradi rasulillah. Yace na yi imani da Allah da kuma abin da ya zo daga Allah akan yanda Allah yake nufi. Baya cewa zai yi ta'awili ya canja, duk da cewa akwai waɗansu ruwayoyi da aka rawaito wanda in ka koma zuwa gare su cewa Imamu Shafi'i ya yi ta'awili ga cewa fasamma wajuhullah, cewa ai abin da ake nufi wato ƙibalatullah, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya yi magana kan wannan abin. Wannan wanda ya ɗauke ta a matsayin mutumin da ya ce ya yi tawilinta bai lissafa ta daga cikin ayatu sifat ba. Hakan nan faɗin Allah Maɗaukakin sarki yau mai yukshafa an saƙin, wanda zan zo magana akan prof. Wato yanzu wannan abin da malam wato Sharif Saleh ya yi bayani akai na tuhumar ahli sunna da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake wannan bayani, kun ji duk bayanan da yayi cewa wato zahiri wato dole a yi tawili, ba za a wannan ba a zahiri. Amma mu ji daga bakin prof, shin wannan ta'awil ɗin magabata suna yin sa ko kuma a'a ba sa yi? Zai kawo gurin da ya ce magabata sun yi, amma zai faɗi cewa ba a yi. Abin kuma da ya bani mamaki da prof, Wanda zan danna aji shine prof da ya zo yin magana, abin da ya bani mamaki ga abinsa, sai ya ce wai magabata, kuma sai ya ce khalaf, wai khalaf su ne salaf, sai ya ce magabata. Tsaya ku ji.
Da al'arshi ba, kuma bai ƙara masa nisa da wani al'arshi kamar ƙasa ba. Watan Allah subhanahu wata'ala dai yana istiwa'i al'arshi. Wannan kuma a nan wajen ne malaman Ahlus sunna wal jama'a, watan al-khalaf, idan aka ce al-khalaf su ne wanda suka zo bayan karni ukun farko ɗin nan, ko al-mutaakhirun, wato wanda suka zo bayan a karni na karni huɗu na arshi ba, kuma bai ƙara masa nisa da wani al'arshi kamar ƙasa ba. Watan Allah subhanahu wata'ala dai yana istiwa'i al'arshi. Wannan kuma a nan wajen ne malaman Ahlus sunna wal jama'a, watan al-khalaf, idan aka ce al-khalaf su ne wanda suka zo bayan karni ukun farko din.
To ya ce malaman Ahlus sunna wal jama'a, wato wanda suke khalaf, afwan, abin da ya ce kenan malaman Ahlus sunna wal jama'a, ya ce khalaf wanda suka zo daga farko. Ai Ahlus sunna wal jama'a ai ba su ne khalaf ba, tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ahlus sunna wal jama'a ne. Tun daga can sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ahlus sunna wal jama'a ne. Shi yasa abin da yasa kada wani ce a har ya ce ka a ina so ne na dora akan maganarsa, kada in zo na faɗa abin da ba shi ya faɗi in ce zan masa raddi ba. A'a, ya faɗa. Malaman Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗayansu tun daga can sahabbai ne. Don wannan hadisin da yake da sannu al'umma ta za ta kasu kashi 73, duk ɗan wuta ne sai dai guda ɗaya. Sai ya ce, sai aka tambaye shi wa ma hiya ya rasulullah, sai ce ma ana alaihi yawma wa ashabi. A wata ruwayar da aka ce masa cewa wa ma hiya, sai ya ce au aka tambaye shi wa ma hum ya rasulullah, cewa wannan kai manhum ya rasulullah, da aka tambaye sai ce manhum ya rasulullah, sai ya ce a cikin amsar da ba sai ce wahiyar jama'a, ya ce wahiyar jama'a. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a su ne tun daga sahabban manzon sallama, amma sai ya ce khalaf, wato uwa khalaf wanda suka zo daga baya ya faɗi ya ce almutaakhiruna su ne Ahlus sunna, wato duk sahabbai ba Ahlus sunna ba ne wal jama'a kenan. Tsaka ji, tsaka ku ji.
Da al'arshi ba, kuma bai ƙara masa nisa da wani al'arshi kamar ƙasa ba. Watan Allah subhanahu wata'ala dai yana istiwa'i al'arshi. Wannan kuma a nan wajen ne malaman Ahlus sunna wal jama'a.
Kaji malaman Ahlus sunna wal jama'a, tsaya mu ji.
Watan al-khalaf, idan aka ce al-khalaf su ne wanda suka zo bayan karni ukun farko ɗin nan.
To kaga karni kenan na ɗaya da na biyu yawa da na uku duk ba malaman Ahlus sunna ba ne.
Ko al-mutaakhirun, wato wanda suka zo bayan a karni huɗu na farko, suka koma yawanci suka yawan.
Kadi yawa, tsaya ku ji, asali akwai tawilin zaka ji ya faɗi, suka koma suka yawaita ta'awili. Kaji wato zaka ga cewa wannan da muka karanto cikin ƙa'ida na biyar, iltizamun nassi wa tarhu ta'awili, wannan kenan, wato shine zai faɗi cewa malamai can tun daga sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina akai suke, wato sai daga na baya ne da suka zo suka yawaita tawili. To mu ba na baya aka ce mu bi ba, manzon Allah na farko ya ce mana mu bi. Shi yasa daga cikin ka'idan mu, to dan me yasa kuke zargin mu in ba mu ta'awili ba? Yanzu zaka ji yayi bayani, suna zargin mu, daga cikin abin da suke zargin mu suke cewa muna tabbatar da ayoyi na siffofin Allah, muna yin tajsimin Allah saboda ba ma yi musu ta'awili. Ashe in za ku zarge mu, kamata yi ku fara zargin sahabbai saboda su ne suka fara. Kamata yi ku zargi tabi'ai saboda ka faɗi hanyar su ne wanda zai faɗi da kansa. To dan me yasa mu kuma kuke zargin mu? Zaka ji kuma a yanzu yanda zai yi bayani ya nuna haka.
Da al'arshi ba nan wajen ne malaman Ahlus sunna wal jama'a, watan al-khalaf, idan aka ce al-khalaf su ne wanda suka zo bayan karni ukun farko ɗin nan, ko al-mutaakhirun, wato wanda suka zo bayan a karni huɗu na farko, suka koma yawanci suka yawaita ta'wili. Dukkan Ahlus sunna wal jama'a a wannan lokacin za a iya cewa fiye da 95% malaman Ahlus sunna wal jama'a musulmi, kamar yadda na taɓa faɗi a baya, sun zaɓi tawilin irin waɗannan nassosi saboda ƙwaƙwalen mutane kala biyu.
Kaji Su malaman wato kashi 90 cikin 100 wato sun yawaita tawili. Wayanda suka zo daga baya fa yake faɗi. Tawili shi kansa ya yadda a sahabbai ba a yi ko ba a yawaitawa, dan ya kawo misali guda biyu za mu ji. Amma ya yadda wato su daga baya da suka zo ne suka yawaita tawili, kaga sun bar tafarki na wayancan kenan. Zai bayani mu ji.
Kwalan mutane masu abbala, masu kore irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya a janibin Allah subhanahu wata'ala, da kuma kwakwalen mutane masu jassama Allah subhanahu wata'ala, jikintar da Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya zama an shahara da irin waɗannan nau'o'in mutane guda biyu a wannan lokacin, ya sa malamai wanda suka zo mutaakhirun suka
Kaji wayanda suka zo zai faɗi cewa su ne suka tawili, suka yawaita tawili.
Shahara da tawilin waɗannan irin ayoyin gwargwadon ma'anan da ya dace da buwayan Allah subhanahu wata'ala da isansa da mulkinsa. Ko da yake a shi dama ka'idan tawili, kamar yadda muka sani dai, a cikin malaman usulul fiqh suna da maratibu dilala, daga nassi zuwa zahiri zuwa mu'awwal zuwa mujmal, gwargwadon yanayin yadda lafazi yake, gwargwadon ma'anan da watan abin da zai iya ɗauka za su fahimce shi akan wannan, kuma suna da ka'idoji.
A nan idan na zo in ya gama zan masa raddi akan wannan maratibu dilala da ya faɗi, su ne abin da na lissafo. Sannan sai yake ta'awili, su yake ce ta'awili na wajen malaman usulul fiqh wato shine wanda ake yi wa ayatu sifat. Abin da yake so ya tabbatar kenan, amma sai ya tsaya in bari ya gama zan yi magana. Dan a ta'awil ɗin kashi uku ne. Ma'anar ta'awili yana iya ɗaukan at-ta'awil shine at-tafsir, yana iya ɗaukan at-ta'awil kamar yadda yake gurin malaman usulul fiqh shine sarful lafzi an ma'anar rajihi ila al-ma'na al-marjuh. Wannan kenan a wajen malaman usulul fiqh. Sa'annan kuma at-ta'awil yana zuwa da haqiqatu ma yaqulu ilayhi al-amr, wato haƙiƙanin lamarin yanda zai koma, haƙiƙanin kaifiyar siffar Allah kenan. Shine kuma faɗin Allah wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin siffar Allah sai shi, kaifiyar yanda take. To shi yasa kaga Allah dai ya sa mu dace, Allah ka fahimtar da mu, Allah ka nuna mana gaskiya.
Da al'arshi ba, kuma bai ƙara masa nisa da wani al'arshi.
Ya salam.
A karni huɗu na farko suka koma yawanci suka yawaita ta'wili. Dukkan Ahlus sunna wal jama'a a wannan lokacin za a iya cewa fiye da 95% malaman Ahlus sunna wal jama'a musulmi, kamar yadda na taɓa faɗi a baya, sun zaɓi tawilin irin waɗannan nassosi saboda kwakwalen mutane kala biyu: kwakwalen mutane masu abbala, masu kore irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya a janibin Allah subhanahu wata'ala, da kuma kwakwalen mutane masu jassama Allah subhanahu wata'ala, jikintar da Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya zama an shahara da irin waɗannan nau'o'in mutane wanda suka zo mutaakhirun suka shiga shahara da tawilin waɗannan irin ayoyin gwargwadon ma'anin da ya dace da buwayan Allah subhanahu wata'ala da isansa da mulkinsa. Ko da yake a shi dama ka'idan tawili, kamar yadda muka sani dai, a cikin malaman usulul fiqh suna da maratibu dilala, daga nassi zuwa zahiri zuwa mu'awwal zuwa mujmal, gwargwadon yanayin yadda lafazi yake, gwargwadon ma'anin da watan abin da zai iya ɗauka za su fahimce shi akan wannan, kuma suna da ka'idojin da suke fahimtar kowanne daga cikin waɗannan irin nusus ɗin idan suka zo a yanda suka zo. Kuma shi maganin ta'awili da dama zaka ji mutane suna cewa, ko a ce wasu suna faɗin cewa kamar kuskure ne yin tawili a cikin mutaakhirin, ba haka ba ne. Magabata saboda ko wani abu ne wanda yake fararre a yin tawili, ko wani abu ne wanda yake, ko a ce wasu
Ku yi haƙuri saboda so nake ya faro daga daidai maganar tasa. To wannan message ya shigo, ba lalle ku ji ba, na haka ku saurara daga yadda yake faɗi.
suna faɗin cewa kamar kuskure ne yin tawili ko shi maganin tawili da dama zaka ji mutane suna cewa, ko a ce wasu suna faɗin cewa kamar kuskure ne ko wani abu ne wanda yake fararre a cikin mutaakhir, ko wani abu ne wanda suna faɗin cewa kamar kuskure ne yin tawili
Tsaya ya salamu gurin da nake so
yin tawili ko wani abu.
Kuma shi maganar ta'awili da dama zaka ji mutane suna cewa, ko a ce wasu suna faɗin cewa kamar kuskure ne yin tawili ko wani abu ne wanda yake fararre a cikin mutaakhirin, ba haka ba ne. Magabata
Ya salamu.
da ƙarfin tasdiƙin su da ƙarfin ma'arifa cewan kamar kuskure ne yin tawili ko wani abu ne wanda yake fararre a cikin mutaakhirin, ba haka ba ne.
Akramakallahu,
Magabata saboda ƙarfin imaninsu da ƙarfin tasdiƙin su da ƙarfin ma'arifinsu da Allah subhanahu wata'ala, yawanci duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa suna ganin abin gani irin na riska na ma'arifa. Saboda haka ba sa buƙatan kamantawa, ba sa buƙatan da Allah ya ce kaza sai su zama suna da wani burhan, suna da wani yaƙini tare da Allah subhanahu wataala wanda zai haska masu, sai su ga wannan abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa da kashafi irin na ma'arifa. Dan haka ba sa buƙatan a yi ta wani bayanin ko yaya kazan yake, ya kazan yake, yanda kazan yake, yanda Allah ya faɗa. Watan ba sa buƙatan a ƙara masu.
Assalamu alaikum, akramakallahu, ina shiri, afwan.
Kana shiri ne?
Eh, ina kan live.
To haɗa ka zan da mutane inda zaka
Eh, to amma akramakallahu minti ɗaya, a bani minti ɗaya yanzu insha Allah.
To tsaya na baka minti ɗaya to.
Okay. To
Irin na riska na ma'arifa. Saboda haka ba sa buƙatan kamantawa, ba sa buƙatan.
Zaka ji ya tabbatar su magabata sahabbai kenan, ya ce zaka ji wato su ba sa yawaita ta saboda ba su da buƙatar kaza. Ya ce sun yi ta'awili, amma ya ce ba sa yawaitawa, hatta sun yi ɗin ma ban yadda ba kuma.
Subhanahu wa ta'ala, yawanci duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa suna ganin abin gani irin na riska na ma'arifa. Saboda haka ba sa buƙatan kamantawa, ba sa buƙatan da Allah ya ce kaza sai su zama suna da wani burhan, suna da wani yaƙini tare da Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai haska masu, sai su ga wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kashafi irin na ma'arifa. Dan haka ba sa buƙatan a yi ta wani bayanin ko yaya kazan yake, ya kazan yake, yanda kazan yake, yanda Allah ya faɗa. Watan ba sa buƙatan a ƙara musu bayani, da haka ba su buƙaci ta'wili ba. Lokacin da aka fara buƙatan a
Kaji su magabata ba sa buƙatar ta'awili, sahabbai kenan da tabi'ai, yawwa ba sa buƙatar sa, shi ya faɗi.
Ma mutane ta'wili da sauransu yawanci galiban a cikin mutaakhirin ne, amma wannan bai hana har a cikin magabata tun zamanin sahabbai an sami kamar yadda mun faɗi a baya yadda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya awwala yawma yukshafu an saqin, ya ce shiddatul amri da makamantan wannan, wanda yake magabata da dama sun yi tawilin wasu irin waɗannan idan suka sami kansu a mawqifin da ya ija'in su zuwa ga tawili domin fahimtar da mai raunin ƙarfin imanin da ko raunin buɗewan basiran da zai iya riskan haƙa'iq wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a cikin su a cikin lamarin zatinsa ko sunayensa da al'arshi ba.
To, kun ji abin da ya faɗa a gurguje, shi kansa ya tabbatar da cewa wato shi ya ce magabata sahabbai kenan da tabi'ai wato a lokacinsu ba a yawaita tawili ba. Wato saboda idan Allah ya faɗi suna imani, suna da imani na riska abin, ba sa kamantawa, ba sa kaza. Ya ce sai daga baya, amma su ma ɗin ya ce in suka shiga wani yanayi wanda ya ilja'in su zuwa ga yin ta'awili, buƙatar tawili, ya ce sukan yi kamar yadda aka samu Abdullahi ɗan Abbas ya yi ta'awilin faɗin Allah maɗaukacin sarki yawma yukshafa an saƙin, ya ce kuma akwai waɗansu gurare wanda aka samu sun yi ta'awilin. To wannan guraren sai ka kawo su zan yi magana, amma yanzu tsaya in fara yin magana a na wannan da kace. A nan dai mun tabbatar ya tabbatar da cewa wato magabata annabi da sahabbansa ba sa buƙatar tawili ya faɗi, wato sai daga baya ne aka fara ta'awilin. To me yasa kuke zargin mu da muka ce ba a tawilin? Muƙaddara a ce sahabbai sai sun buƙaci tawilin ne suke yi, amma ba su fiye yi ba saboda suna da imani, suna da kaza, suna da kaza, suna yanda ya faɗi. To mu me yasa in mun ce ba a tawili kuke zargin mu, kuke sukan hanyar mu? Kuma gashi kana faɗi sahabbai su kansu in ba larura ce ta sa su ba ba sa ta'awilin, sai dai gurin fahimtar da wanda wai hankalinsa ko wannan ɗinsa fahimtarsa take da rauni shine wato suke, wato sai sun shiga larura suke yi. To inda haka ne sai in ce ma to ta'awili ba kyau, idan kuma an shiga darura to ad-daruratu tubihul mahdhurat kenan. Kaga kenan, kaga aslu shine wannan maganar da aka yi magana aka ce ta ka'ida na biyar, wannan na faɗi littattafan da suka kawo su shine iltizamun nassi wa tarhu ta'awil.
Fal aslu inda ahli sunnati wal jama'a, asali a wajen ahli sunna wal jama'a, huwa al akhdhu bi zahir al alfaz wa ma dallat alaihi min al haqiqa, kamar yadda na karanto a cikin ƙa'ida ta biyar. Kaga kenan asali a wajen mu ahli sunna, kamar yadda kai ma kake faɗi a wajen sahabbai, wato in ka sun yi tawili sun tsinci kansu ne cikin wani yanayi wanda ko za a fahimtar da mai raunin fahimta ko kaza, sai a yi ta'awili. To ashe asali a bar magana a zahirinta yanda kai magana, kamar yadda shi kuma wannan Sharif Saleh abin da ya ce shine, wato in muka ga cewa muka fassara ta a zahiri zai kai mu ga kamanta Allah, to kaza kaza za a yi ta'awili kenan, ba za a ɗauke ta a zahiri ba. Yace kai in ka fassara a zahiri, har yayi magana cewa to ai a nan ma Allah akwai wanda suka ce yana da ɗa, ai kaza kaza, dan haka Allah zai yi mana azaba a can, yanda ya faɗi Sharif Saleh kenan. Wato shi kuma yanda ɗaya daga cikin ɗalibansa kenan ya faɗi. To kaga a nan sai mu ce to mun yadda, to a bari a koma asalin mana. Inda aka samu sahabbai sun yi tawili, to mu ma mu yi. Inda ba a samu sun yi ba, to mu ma kan mu. Sai ya ce a'a, duk da yake su ma ai daga cikin magabatan ya faɗi cewa su kam ba sa yawaita tawili. Ni ban ma yadda ma suna yin ma tawilin ba, ban ma yadda ba, ba wai ba sa yawaita ba, kamar yadda yake faɗi, ni ban ma yadda suna yi ba. Duk wani in guri da yake zaton cewa sun yi tawili, wahami ya samu, amma babu wani waje da zai ce sun yi ta'awilin bil haqiqa, babu. Wannan ayar da ya janyo ita zan yi magana a kai. Yace Abdullahi dan Abbas ya fassara ta da shiddatul amr, ya fassara ta da shiddatul amr. To kaga wannan kenan. To wannan magana ban yadda ba, saboda asali ita kanta yanzu ayar Allah bai wannan ba, saboda ba wai kwata-kwata karkari ka ce imma an ya kuna mujmalan nema, saboda bina'ul lil majhul ne. Shi yasa a wajen Abu Sa'id al-Khudri shi ya zo da hadisin cewa Allah zai yaye kaurinsa, amma a aya kwata-kwata Allah bai yi bayanin ko Allah yana da kauri ko a'a kaurin wa za a, Allah bai yi bayani ba. Shi Allah ta yawma yukshafu an saqin, haka Allah ya ce yawma yukshafu, bina'ul lil majhul ne, wato ba a san ma wanda zai yaye kaurin ba. Yawma yukshafu an saqin, ranar da za a yaye kauri, waye zai yaye kaurin ba a faɗi ba. Shi yasa wannan kace wannan ayar wai ko wannan Abdullahi dan Abbas yayi tawilin ta ghairu musallam, wanda ni ban ma yadda ba. Sa'annan shin da yayi ta'awilin ta ya ɗauke ta a cikin ayatu sifat? Shine wannan tambaya. Shin ya ɗauke ta a wajen ayatu sifat? Shi Abdullahi dan Abbas ya ɗauke ta? To sai mu koma mu gani. Idan ya ɗauke ta a matsayin ayatu sifat, to sai mu koma akwai ai siffofin da suka fi wannan. Idan za a ce za a ɗauke su akan zahiri an kamanta Allah, akwai siffofin da suka fi wannan ai. Sai mu koma mu ga yayi ta'awilin su. To idan bai yi ta'awilin su ba, sai mu ce to shi Abdullahi dan Abbas bai ɗauki wannan ayar a cikin ayatu sifat ba, dan haka to babu hujja ka ce yayi ta'awili. Shi kuma Abu Sa'id al-Khudri wanda ya rawaito wancan hadisi ya ɗauke ta a cikin ayatu sifat, tunda ya zo da hadisin da ya ƙarfafa ta cewa Allah ne zai yaye ƙaurinsa. Shi yasa dan haka muna da ƙa'idodi, ku tuhume mu da muna jassama Allah, ku ringa tara jama'a kuna gaya musu abin da yake ba shine haqa'iq ilmiya ba, to wallahi dole mu yi bayani tare da girmama ku, malamai ne ku, ba ma inkari, amma dole mu yi bayanin aqidan mu dan barrantar da kanmu, saboda la sukuta li ma'radil kalam, la sukuta li ma'radil kalam qa'ida ce usuliyya, la sukuta li ma'radil kalam. An zo an ce kayi sata sai kai shiru, as-sukutu ridan kenan, kayi sata kenan. Amma mu ba ma jassama Allah, muna da qawaid waɗanda suke na ayatu sifat. Shi yasa ku fara zuwa ku karanta ƙa'idodinmu ku fahimce su, sannan sai ku tume mu. Amma in muna faɗin abu ne kuna lazimta mana, to ina kuka baro ƙa'idar lazimul qawli laysa biqawl, lazimul qawli laysa biqawl. Saboda na faɗi magana sai kake iya fahimto abu kaza dole a magana ta, to kakkace ni na faɗa kace ai haka miki, kamar yadda kuke mana, kuke ta mu ƴan tajisimi ne. So da yawa akwai waɗanda daga cikin ahlus sunna wal jama'a ne, kamar irin su Ibnu Khuzaima, yana da kitabut tauhid wanda an tuhume shi da cewa ai shi ma mujassima ne. Da yawa waɗanda suke magabata an tuhume su da wannan. Saboda me ake tuhumar su da wannan? Wai saboda suna tabbatar da ayatu sifat, shine za su fassara su wuce tare da ba sa kamanta Allah fa. Saboda ana da ƙa'ida, muna da ƙa'ida. Na sa littafi a nan na karanta al-mu'taqad sahih.
Al-mu'taqad sahih wa al-wajib ala kulli muslim i'tiqaduhu, na karanta shi a nan. Farko, isbatu ma asbata Allahu li nafsihi aw asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallama, tabbatar wa Allah abin da Allah ya tabbatar wa kansa, ko manzo sallama ya tabbatar wa Allah da shi wannan abu. Dole kai imani, saboda Allah ce qul a antum a'lamu amillah, ka ce ku ne mafiya sani ko Allah. Dole in Allah ya ce yana da kaza, dole kai imani ka tabbatar wa Allah da shi. Shine nan malam ya ce mana ƙa'ida ta biyu shine kullu ma sahha min sunnati rasul sallama, duk abin da ya inganta daga sunna annabi sallama. Yayi bayanin ƙa'ida na biyu, ya ce wajaba i'tiqaduhu, ƙudurce shi ya wajaba dole ne. Yace wa in kana ahadan, koda ya kasance khabarul ahad. Farko in ka tabbatar, saboda Allah ya ce qul a antum a'lamu amillah, ko manzo sallama ya tabbatar wa da Allah shi. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyun yuha. Allah ya ce wa in tuti'u tahtadu. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dole ka tabbatar. Sa'annan na biyu, tanzihul khaliq an mushaba'atil makhluqat fi sifatihi, tsarkake Allah gabarin kamanceceniya da ababen halitta a cikin siffofinsa. Ba wata siffa ta Allah da ta yi kama da bawa, siffar bawa babu ita. Saboda Allah ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ce walam yakul lahu kufuwan ahad, ba wani wanda ya kasance tamkar Allah. Sa'annan na uku, adamu muhawalati idraki kayfiyati sifatihi, rashin yunkurin gano yaya siffar Allah take, ba a yin wannan a aqidan mu. Dole ka sallama Allah yana ji, yana ji, kaka yake jin, a'a ban sani ba, ya akai kake cewa yana ji, shi ya faɗa cewa yana ji. Haka ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara, ina ji ina gani, ya gaya wa Haruna da Annabi Musa. Da haka yana ji shi ya faɗi. In ka ce baya ji sai mu ce qul a antum a'lamu amillah. In ka ce a'a yaya yake ji, sai mu ce a'a Allah bai sa mu yi tafakkuri a cikin zatinsa ba. Allah cewa yi mu yi tafakkuri a cikin makhluqat nasa. Wa min ayati al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar, ya ce Allah yake cewa wa min ayati al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar, ko la tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kaga wa min ayati al-layl wan nahar wa min ayati manamukum bil layl wan nahar wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa min ayati an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun wa min ayati, haka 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 zaka ji Allah yana kawowa. Shi yasa amma gurin zatin Allah fa ba a tafakkuri. Shi yasa Allah ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sai Allah ce wa yatafakkaruna fi dhati llahi, a fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Shi yasa adam muhawalati idraki kayfiyat sifati, kada ka cike yunkurin gano siffofin Allah, saboda shi Allah ai Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiya, Allah ya ce wala yuhituna bihi ilma. Allah ya katange bayi gabarin gano wannan din Allah. To wannan shine halka na farko. Zaka ga annan a taƙaice zaka ga tufka da warwara. Shi babban oga ya ce ai dole ayi ta'awili, ya ce saboda in aka ɗau a zahirin zai kai ga kamanta Allah. Wannan Sharif kenan, Sharif Saleh ya ce in aka yi ka kai, wato in ka fasara a zahiri zai kai ga kamanta Allah, ya ce ya wajaba a yi ta'awilinsa. Har ya soki waɗanda ma suke tafiya akan zahirin. Da za mu ce za mu yanda kuke mana lazimul qaul, sai mu ce to kuna tuhumar sahabbai kenan, saboda su ne wanda prof ya faɗi cewa wato su ba su yawaita tawilin ba. Sai a wajen kawo misalin inda suke tawilin sai ya kawo aya wacce take ba a wannan, wacce duk malamin da ya ɗauke ta akan ayatu sifat bai ta'awilin ta ba, wanda kuma bai ɗauke ta akan ayatu sifat ba yayi ta'awilin ta, shine Abdullahi dan Abbas ya ce shiddatul amr, saboda qarrar Allah ta yawma yukshafu an saqin, Allah ya ce Allah bai ambaci cewa wai ƙaurin Allah ba a ciki, Allah bai ambata ba. Shi yasa wannan shi ne daidai. Wallahi ku yi haƙuri, waɗanda suke ganin cewa ko muna tsanantawa ko kaza kaza, ma a'a, malamanmu ba su da lokacin saurarar ko su ɗan sassaƙe wa mutum gwiwa ne. Mu ne muke da wannan lokacin, suna can suna ta karantar da al'umma.
Sun yi shekaru suna karantar da mu har muka fahimta. Don haka wa'annan komai girman su ku ban mu da su. Za su faɗi mu faɗi. Ɗalibai na jami'o'i na ilimi suna jin abin da muke faɗi kuma suna fahimta. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Wannan shine halka ta ɗaya kenan, sako zuwa ga Sharif Saleh. Assalamu alaikum warahmatullahi.